Ta bin hanyoyi na uranium kin Nijar ya zan banza. Tunda duk waɗanda sun ka sani sun san mafi yawanci abin da ya sa an kai ma Diori kudeta, babban matsala ita ce uranium kin nan. Tunda lokacin da an kai ma Diori kudeta, akwai base militaire nan cikin Yamai wadda aikin ta ta kare Diori. Da Diori ya samu saɓani da France wajen a ƙara ima uranium kuɗi saboda Nijar an yi yunwa. Shugaban wannan kamfani, ranar da za a kashe Diori, za a yi ma Diori kudeta, afuwan, a kashe mata ta ran nan ya taya ta Senegal. Har an kai kudeta an ka kare babu mai da order. Menene wannan?
Sun shirya abin.
Kaga sun shirya. Wanda duk ya sani nan baya bayan ga Tanja, babban matsalar shi samu matsala da Faransa, ƙara ma idanun kuɗi a canza mai shi, amma har an ka zo an kai gaba da shi. To yanzu Faransa ta shiga cikin matsala. Kwanaki na ga wani reportage da suka yi, mutum miliyan 8 na France ake yi ma coupure, ake yanke ma wuta. Mutum miliyan 8.
A wuni.
I, mutum miliyan 8. Har sun kai inda yanzu suna samun irin ɗan ƙarkon nan na da wanda shekara 100 sun kai aiki da su, suna faɗi sun ka ce siècle passé, sai a ɗauko itace a kaɗa da shi ake yin chauffage. Icce, yadda mutanen mu suka zo su saro icce, yanzu Turawan Faransa sun fara wannan. To kaga akwai bala'i ko babu?
Rashin uranium ke.
Rashin uranium ma rama isa babu wadataccen uranium, kuma sai an ba da kuɗi. Na Kazakhstan tsada gare.
Na Rasha bai sayi.
Na Rasha bai sayowa, sun ce ƙiyayya suka yi da Rasha, za su kashe kansu, kashin mummuke. To wannan kenan. To kenan Niger tana da laihi ga France. Na farko yaƙin Biafra, na biyu uranium, na uku gashi yanzu an yi juyin mulki kuma sun rasa uranium. Sannan ta Niger ta ake iya shiga Mali da Burkina a kai hari, kuma ba a samu wannan ba. Muna gane wannan da kyau?
Haka, na'am.
To yanzu muna da laihi ga America, mun kori America daga, mun kori base militaire ta America. To shi yasa kwanakin baya Emmanuel Macron ya ce suna nan suna tattaunawa da Najeriya za su buɗe base militaire. Ya ce Afirka za ta zama mutum miliyar 1.5 zuwa miliyar 2 zuwa miliyar 2.5. Ana ji da kyau?
Na'am.
Ya ce shi ga bakin shi Sarkozy. Turai gaba ɗaya an haɗa ta Union European, in nan an ka ƙara ba su wuce mutum miliyon 400 zuwa miliyon 440 za su kai nan da shekara 30. Saboda ba su son yawan haihuwa, suna tsoron talauci, su sace arzikin mutane, su ci da ɗiyansu, su ji daɗi, su yi kwana. Amerika miliyon 400 ake hasashen za ta kai, 400 millions d'habitants. Ya ce nan da shekara 30 Najeriya, dibu sai da hiddo Najeriya. Ya ce Najeriya ita kaɗai za ta kai inda ta he Amerika yawan mutane. Tare da cewa Amerika ƙasa ce mai faɗi, Najeriya kuma faɗinta bai kai ma na faɗin ƙasar Nijar ba. Kenan za a kai inda sun zan kaɗan ƙwarai da gaske. Shi yasa ya ce c'est la démographie qui fait l'histoire, ce n'est pas l'histoire qui fait la démographie.
Na'am.
Ya ce mutane suke yin tarihi, ma'ana da mutane ne ake haɓaka al'umma a yi wani abu da a zo a gani. Ba wai tarihi zai zuwa ba shi mutane sa tarihi bai aiki, mutane da ke aiki har su yi tarihi.
Na'am.
Ya ce to don haka Majalisar Ɗinkin Duniya tana cikin hatsari. Ya ce don saboda Majalisar Ɗinkin Duniya ta zanga ta nan ba ta da wani amfani. Ya ce in ka dibi shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya zanga shi nan ba duk kiriskin da aka yi a duniya ba kamar jin mucin shi. Ya ce ya za a yi a ce Afirka gaba ɗaya ba ta da member permanent a ƙasar a Majalisar Ɗinkin Duniya, ba ta da droit de veto. Sud, abin nan, Amérique du Sud, an gane ko? Ba ta da member permanent, an gane ko? Ba America waccan user ba, wagga America ta wannan ɓangare.
Ba ta Wakili.
An gane ko? Ba ta da wakili na dindindin. Sannan in an ka dibi Inde, ya kuɗi India, ya ce tana da mutum miliyar 2, le peuple le plus peuplé du monde, kuma bai da member permanent. Ya ce to nan da ɗan lokaci kaɗan Majalisar Ɗinkin Duniya ma ba ta da wani amfani.
Allahu akbar.
To ka dibi yadda mutane da suke tsoron mutane su yawa a duniya. Sannan wato fund na Bill Gates sun hiddo wani tsari wanda za a rage mutane a duniya. Shina nan saman intanet. Sun ce za a rage mutum miliyar 3, 3 milliards. Shi yasa za su ragewa.
Za su ragewa
Bari ka ji. To sun yi ta ƙoƙarin a kawo yaƙe-yaƙe. Yaƙe-yaƙen bai kashe mutane irin yadda suke so, saboda duniya yanzu ba su kaɗai ke makamai ba, Rasha na makamai, China na makamai. Da an fara kawo kwari sai ku so makamai ku kare kanku.
Na'am.
Sun yi ƙoƙarin su yada irin su coronavirus, ba su haɗin na Afirka ba, da coronavirus suna iya da koshi noma ba ta kashe su ba sai ta kashe su.
Na'am.
Sun yi ta inventan virus da dama, su wani Ebola, su wani sida, duk wannan system kin ne tsoho.
To amma yanzu sun ce akwai wata dama wadda ta yi saura, shine za a yi amfani da wani system da ake cewa GMO da English, da Faransai ana kiran shi OMG, wato genetical modify, an gane ko, organism. Ƙwayoyin halitta na abinci za a canza, wanda su ƙasashen su in an canza shi sai an rubuta in zaka sayan wannan abincin an canza mai ƙwayoyin halitta. To shi ake son a kawo, kuma wanda ake son a fara kawo ma shi Najeriya.
La hawla wala
Saboda iri ne wanda in an shimka bai hitowa kuma yana kashe ƙasa. Kenan za su kontrolin abincin al'umma. To wannan shi ne suke son su kawo nan Afirka mu gani, saboda shi wannan yana kasawa abu yayi da gaugawa kuma yayi manya manyan 'ya'ya, amma in an shimka bai hitowa kuma ya kashe ƙasa. Kenan irin zai koma su zo su kontrolin din shi, daga nan sai su hallaka mu da yunwa. Shi yasa wannan system ne abu ne da daɗe, ba yau ba ne. Kenan wannan zancen a Najeriya ana kisan Kiristoci ƙarya ne, ba wani sabon system ba ne, tsohon system ne. Na ga wata mata Kirista tana bayyana waɗansu abubuwa, tana haɗin maganganu, kuma ni a fahimta ta dai ita alheri take so, tunda ta ce kada Kiristocin Najeriya su ba Donald Trump dama idan aka yi yaƙi. Ta ce sun gani da Amerika ta yaƙi 'yan Afghanistan. Afghanistan su suka dawo suka mallaki, 'yan Taliban su suka dawo suka mallaki abin nan. Kenan kuma 'yan ISIS da Amerika ta yaƙi da su a Syria, bayan Amerika ta fita sun ka mallaka, ta ce to su ma in suka yi wasa aka yi yaƙin nan, ta ce tana yi wa 'yan Boko Haram. Kenan abin da take hasashe ita ma musulmi su zo su mallakar Najeriya an yi yaƙi. Kenan kada a yarda da wannan. Na biyu take cewa musulmi, ta faɗi wata magana, ta ce ba su yawan posting ɗin mutanen da ake musu kisa, tunda adadin musulmin da ake kisa ya lubukan Kiristoci nesa ba kusa ba. Wai sai ta ce laifin musulmi ne saboda ba su posting, suna ta ƙoƙarin yakar juna, shi yasa America ba ta sani ba. To nan ne nake son in yi magana. America ba sani ba ne abba ta yi ba. Wani fada ne na ƙasar Najeriya, kuna ganin ko jihar ina ne, yadda ya kai rahoto a abin nan majalisa ta America, ya kai musu rahoto ce ana kisan Kiristoci saboda matsalar su da akwai jihar su ana yawan samun irin wannan yaƙe-yaƙe. Shi na ya kai sai America ta yi abin nan. Shi kuma ba wannan ba ne, ko America tana bashi kuɗi ya kai wannan rahoto don samu damar mi
don samu ya shiga. Na'am.
Don haka abin da muke son mu gaya mata, wannan magana ba zan ci Amerika ita adda sai iya ita ta taimaka ma 'yan Boko Haram, suke taimaka ma Lakurawa. Zancen musu san ba a kashe musulmi a Najeriya ba ko ba a posting ba shi ba ne.
Gaskiya.
Musulmin ne ake son a hallaka, wanga shine hakikanin gaskiya al'amari. Sannan dama akwai abu biyu. Ɗaya daga cikin manya-manya wanda sun karɓi Majalisar Ɗinkin Duniya ana kiran shi Boutros Boutros Ghali. Ya huɗu wata magana, yake cewa da an ka tambaye shi kamar in ya ƙara aikin shi ma ina ma yake so ya zama, ya ce tana yawa ya je ya zama na Najeriya. Har ma suke cewa tun da Kirista ne amma kamar mulhid ne, yana suna cewa ya ce shi ƙarshe ma tana yawa ya koma mulhid, bai ma da akwai Allah ba. Ya ce ka yalla ma Allah da ake ba da labari, ya ce Najeriya yake da zama. In dai akwai Allah, biron shi yana Najeriya. Aka tambaye shi meye dalili, ya ce akwai abubuwa guda huɗu, abubuwa guda uku wanda su ne ma arrawabitul arba'a, an gane ko? Yace in an samu guda a ƙasa, ya ce suna iya wace ƙasan nan cikin mintoci. Yace duk uku ɗin sun taru a Najeriya, ya ce kuma sun kasa wace ƙasan nan. Yace na farko suna so su samu ƙasa mai rikicin ƙabilanci. Yace Najeriya tana da rikicin ƙabilanci mai daɗi irin wanda suke so. An gane ko?
Na'am.
Saboda ɗan kudu 100,000 bai arba da arewa guda, ɗan arewa 100,000 bai arba da kudu ɗaya. Kenan kaga babu embrassage ethnic. Wannan kenan rikicin kabilanci na mai daɗi wajen yaƙi ana iya yaƙi kai tsaye. Sun yi, sun yi, wannan bata samu ba.
Ta kabilanci.
Ta kabilanci. Yace suna son su samu ƙasa mai daɗin rabuwa, mai rikicin ɓangaranci. In ka ɗauki Najeriya, daɗin rabuwa gare tun da ko zamanin Ojukwu an ɗauke ta yankin Ibo da yankin
Arewa.
Arewa da yankin mi?
Ibo.
Da yankin Yarbawa.
Yarbawa, na'am.
To an yi, an yi, kuma har yanzu wannan abin ya ƙiya. Sannan suna son su samu ƙasa mai rikicin addini. In ka diba kudu baka san iya addinin da akwai ba. Arewacin Najeriya musulmi ne su, ko waɗancan ana ɗaukar su waɗanda ba musulmi suna, ana son a tada rikicin addini. Kuma an yi, an ya ce akwai zaman da suke yi ma ƙasa, ya ce in sun kai guda zuwa biyu uku ƙasar nan ta wace. Yace Najeriya sun yi zama 30 irin wannan, Najeriya ta kasa wacewa.
Allahu akbar.
To don haka wannan mai bayani, ita Kirista tana ganin kamar wasu abubuwa ne sabi, ba sababbi.
Ba sababbi ne ba, na'am.
Waɗanga abubuwa ne da ɗaɗɗu. Donald Trump yanzu ya sake ɗauko guda ne daga cikin waɗannan abubuwan dai da ake amfani da su na raba ƙasa. Sai abu na huɗu cikin arrawabitul arba'a wanda ita bata kawo su kawo ba, shine al-masalih. Ana son ƙasa a samu mutanen da ba su son kowa sai kansu cikin ta.
Mutumin da in ɗan siyasa ne ko jagora, kan shi ya sani, to wannan yana taimaka a kashe ƙasa ta yi. Malami mai wa'azi ko malami na addini ko malami na kiristanci wanda kan shi ɗaya shi ke so, wannan shi ma shi na taimakawa a hallaka ƙasa. Mai kuɗin da dama bai son al'umma, kan shi yake so, duk yadda za a ka sharri cikin al'umma a yaɗa shi dai ya samu kuɗi, yana son haka. Ɗan bokon da bai son al'umma ya fi son a bashi kuɗi a hallaka al'umma ta yi, haka ake. Talakan da bai son ƴan uwan shi talakawa ya fi son wato a bashi wani abu na kuɗi da makamai ya je ya hallaka al'ummar shi don saboda bai bature buƙata. Waɗanda su ne Turawa suke amfani da su, alatul gharb. Mun taɓa yin karatu kan wannan.
Na'am, haka.
To kaji hakikanin abin da yake faruwa. To sai a ƙarshe ina son in karkare, duk da yake lokaci ya tafi, game da ƙasar Nijar. Muna ganewa?
Na'am.
Ita Nijar waye mata mulkin mallaka?
Faransa.
Faransa. Faransa ta yi ta bin hanyoyi na uranium kin Nijar ya zan banza. Tunda duk waɗanda sun ka sani sun san mafi yawanci abin da ya sa an kai ma Diori kudeta babban matsala ita ce uranium kin nan.
Na'am.
Tunda lokacin da an kai ma Diori kudeta, akwai base militaire nan cikin Yamai wadda aikin ta ta kare Diori. Da Diori ya samu saɓani da France wajen a ƙara ima uranium kuɗi saboda Nijar an yi yunwa. Shugaban wannan kamfani ranar da za a kashe Diori, za a yi ma Diori kudeta, afuwan, a kashe mata ta yi. Ran nan ya taya ta Senegal. Har an kai kudeta an ka ƙare babu mai da order. Menene wannan?
Sun shirya abin.
Kaga sun shirya.
Na'am.
Wanda duk ya sani nan baya bayan ga Tanja babban matsalar shi samu matsala da Faransa, ƙara ma uranium kuɗi a canza mai shi, amma har an ka zo an kai gaba da shi. To yanzu Faransa ta shiga cikin matsala. Kwanaki na ga wani reportage da suka yi, mutum miliyan 8 na France ake yi ma coupure, ake yanke ma wuta. Mutum miliyan 8.
A wuni.
I, mutum miliyan 8. Har sun kai inda yanzu suna samun irin ɗan ƙarhon nan na da, wanda shekara 100 sun kai aiki da su, suna faɗi sun ka ce siècle passé, sai a ɗauko itace a kaɗa da shi ake yin chauffage. Icce, yadda mutanen mu suka zo su saro icce, yanzu Turawan Faransa sun fara wannan. To kaga akwai bala'i ko babu?
Rashin uranium ke.
Rashin uranium ma rama isa. Babu wadataccen uranium kuma sai an ba da kuɗi. Na Kazakhstan tsada gare.
Na Rasha bai sayi.
Na Rasha bai sayowa, sun ce ƙiyayya suka yi da Rasha. Za su kashe kansu, kashin mummuke. To wannan kenan. To kenan Niger tana da laihi ga France. Na farko yaƙin Biafra. Na biyu uranium. Na uku gashi yanzu an yi juyin mulki kuma sun rasa uranium. Sannan ta Niger ta ake iya shiga Mali da Burkina a kai hari kuma ba a samu wannan ba.
Na'am.
Muna gane wannan da kyau?
Haka, na'am.
To yanzu muna da laihi ga America. Mun kori America daga, mun kori base militaire ta America. To shi yasa kwanakin baya Emmanuel Macron ya ce suna nan suna tattaunawa da Najeriya za su buɗe base militaire.
A Najeriya.
A Najeriya. Da kanshi ya faɗi, duk wanda ya saurara jiya.
Haka, haka.
Donald Trump kuma yanzu tun da mun kore su daga Niger, ina suke so su komo?
Najeriya suke son su dawo.
Kenan har yanzu AES kin da America da Faransa, NATO da America uwa ɗaya uba ɗaya, gindin zama na suka biɗa. Saboda nan ɗin ne har yanzu Burkina da Niger ɗin da Mali ɗin suna ake son a yaƙa. Ta Abuja sun yi kwanakin nan ma sun ba 'yan tawaye sun shigo ta wannan yankin, sun sa tsammanin ba a da labari, sai da aka bar suka shigo aka babbaka musu wuta suka gudu. Ta Abuja ba ta shigowa, ta Benin ba ta shigowa. To sun ga ta Najeriya tana da sauƙi gare su, nan za su zo su aza base militaire saboda a hallaka arewacin Najeriya kuma a iso zuwa ga AES. Wanga shine hakikanin abin da yake faruwa. Ku daina mutane ƙarya. Kuna cewa wai akwai rikicin kashin menace existentielle d'existence ko existentielle na Kiristoci. Ba wani abu, AES ne ake so a yaƙa. Wai wace ƙarya ce ake mutane. Sai ni. To wannan shine dama bature shegen duniya na. In ya rasa wanga hanya, wanga ta shi hito. In ya rasa wannan, wannan na shi duk karatun nan na shi ke. Ya kamata duk wani mai wani analyst kin shi hattara wai wani a zo a ce ana kaza, ana kaza. Kuma su duba su gani, wallahi an ka aji base militaire na America a Najeriya da na Faransa, arewacin Najeriya su hallaka kafin su shigo Niger.
Haka ne, haka ne, malam.
Sun zamna ƙasashe daban-daban, Rwanda sun zo, sun zamna, mi sun kai?
A Najeriya.
Mi? A'a, su Turawan Faransa ba hallaka mutane sun kai ba? Malin da sun ka zamna, Barkhane da wace wace tsaya, mi an kai banda kisan mutane? Burkina da sun ka zamna, mi an kai banda kisan mutane? Wannan wai haushi da buƙatar wani karatu ko aya ko da hadisi. To wannan kenan. Shi yasa nan ƙasashen mu na Sahel da ba su zauna ba, zahi a akwai. Kaga Afrique du Sud zaman su sun kai har sun zan 'yan ƙasa.
Mugabe sai da ya da ket ya kore su daga ƙasar Zimbabwe, saboda can sanyi akwai gonakin noma, sai su kwashe su noma kashi 90 da wani abu cikin 100 su kai Turai. Wai 'yan Zimbabwe suna ƙoƙarin su mutu da yunwa, amma ƙasashen su na wai bature wai zamanin mulkin mallaka ya sai waɗannan gonaki ga hannun wa? Dan mulkin mallaka zai siya abu ga hannun wani? Ƙaryar banza. Ya ce bai yarda ba, ya ƙwace gonakin yabba 'yan Afirka, ce to ku nan dan muku in kuna yi, in ba ku yi ku ku. An ka je Majalisar Ɗinkin Duniya, an ka fara shari'a nan, an ka yi ta ƙari. Dama akwai expert na shari'a, na droit, sun ka ce musu in kun ka zo ku ce musu su baƙi na zuwa nan sun kai, ya za a yi kuma su ce suna da ƙasa? Kamar mu na yanzu da an ka kai mu Faransa ta kai mu wai shari'a, wai mun ƙwace wai kamfanin Iranian. Sai an ka ce to ai dan mulkin mallaka bai da haƙƙi cikin ƙasa. Ina ka ga haƙƙi kai da faɗuwa na kai ka zaka ɓarawo, dan ta'adda, dan fashi da makami na duniya.
Ya za kai ka mallaki abu?
Allah ya kyauta.
Amin,
To da haka wannan a gurguje na da dan ba da abubuwan da suke faruwa, don saboda mutane su san irin abin da ake ciki, kada wani ya zo ya ce Najeriya wani ne. Duk ba system kin ne NATO ta take nan da America suna so su samu wurin da za su samu su halbe mu, kuma mu mun kai su ga Allah. Wanda ke mu da mummunan manufa, da na ciki da na waje, da wanda mun ka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ka hi mu sani shi.
Insha Allah.
Allah in suna da makamin nukiliya, suna da jirage, kai abin da gare ka wa ma ya alamu junud rabbika illahu.
Gaskiya.
Mu san muka sai sun zo sun zama da Allah a girgizar kasa duk su shige kaf. Kahirin banza shi ne albarka. Bari mu shiga karatu a Yanzu sai mu dawo zuwa ga nuktar mu ta al-istimar.
Na'am, akramakallah.
Mun shigo cikin nukta ta at-tatbi'.
Na'am.
Tatbi' mun kace shi da abin da ake nufi normalization. To mun ce akwai nukta guda cikin da'awa, tatbi'ud da'awa.
Na'am.
Mun ce akwai nuktoci guda shidda ko guda bakwai da ni kawo, wanda kuma yau guda shidda, guda biyar din nake son mu yi su a gurguje. Guda ita adda tsawo, za mu barta insha Allah ta'ala sai zuwa sati mai zuwa in Allah ya kaddara.
Na'am, akramakallah.
Ok, nukta ta farko da an kai cikin tatbi'ud da'awa shine raddu shubuhat. Mu cikin da'awa ai mun an alqur'ani ya sanar da mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana yadda in an ka kawo shubuha ake raddi. Tunda tun zamanin annabawa ana kawo shubuha, kuma muna ganin uslubin da suke yi bi wajen raddi akan wannan shubuha.
Na'am.
Ina fata ana fahimta ta. To sai abu na biyu, mun ka ce akwai al-i'jazul ilmi. Cikin da'awa akwai ijazi, abin da alqur'ani ya faɗa da sunna ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda sai yanzu bincike ya gano wannan abin haka yake. Kaga wannan ya nuna alqur'ani daga mi? Daga wajen Allah yake, kuma ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Gaskiya.
Yanzu bincike da ake yi sai an ka gano ashe iska shi ke ɗaukar sinadarin icce namiji ya kai ma mace sai ta haihu, tunda icce bai ta haya zuwa wani icce, babu wani taɓa ganin haka.
Na'am.
Ashe iska shi ke ɗaukar sinadari ya kai. To ashe Allah ya faɗi wannan, wa arsalnar riyaha lawaqiha.
Allahu akbar.
Mun sanya iska yana yin kilili, in ji malaman zauri.
Allahu akbar.
Ma'ana ashe lawaqih, wani sun ce lawaqihatu sahab, kamar shina hada iska na mace da namiji wanda suke haɗuwa na girgiji sai a samu ruwa, tunda kasa sai an samu iska biyu sannan ake yin ruwa. To amma lawaqiha bai ce lawaqiha sahabi ba. Duk wani abu wanda iskan yake kai mai, ashe iska ne yake ɗauka ya kai ma wancan sai ya haihu.
Allahu akbar.
To kaga yanzu binciken da turawa sun kai sai a gano wannan. Shi yasa malamai suke cewa ijazul ilmi yana daga cikin abin da ke sawar kafirai in sun kai bincike su ga musulunci in suna da rabo. Kuma wannan yake nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, tunda abubuwan da ke ba da labarin su waɗansu babu su ma yankin shi. Yanzu misali labarin tekuna da alqur'ani ya basuwa, ai shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai rayu da akwai teku ba.
Gaskiya.
Kwata kwata.
Gaskiya.
To kenan ko in ya ba da labarin teku hakikatan, kuma wani abin da malamai suke cewa yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama barin duniyarsa, tunda yayi hijira shekara tana 1447 yanzu ko? An gane ko?
Na'am.
To bayan hijira kuma ya shekara nawa? 10. Tunda ba dai hijira ya mutu ba.
Na'am.
Kenan sai ka ƙara shekara 1457.
Da 57.
Yawwa, akwai bambanci tsakanin hijira da mutuwar manzo sallallahu alaihi wasallam. Mun gane da kyau?
Na'am.
To ya za a yi inda ƙur'ani ƙarya ne ko sunna annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya ne, a yi ƙarya ta shekarar 1400 da 57?
Da hamsin da Allahu akbar. Allahu akbar.
Wani irin mutum na adda ilimin da zai mutane ƙarya a shekarar dubu da wani abu a gano ta ba?
Allahu
Ko mata ka kai ba ƙarya ba a wajen ai sati biyu na ta gano ka. Matakka ne kuna tare da ka dan fara yin sakin hanya, yanzu na sati biyu tana gane ƙarya ta haka, sai dai ta sama ido yalla tsoron kana ta kai, ko ɗanka in ya gane ƙarya ta kai.
Na'am.
Yaro uban shi tabka ƙarya cikin mutane, ya ce kai baba, kai baba, sai ya shiru. Ya san da uba ne ya barko ta.
Eh.
Na'am.
Eh, wani yaro suke tattauna da wani cizo, sai ce masa cizon ƙarya ka kai. To akwai wani mutum da nan sai ce yaro ya ka ko gobe ana tattaunawa da babba ba a ce mai ƙarya ka kai. In ana cikin mutane cewa akai jama'a a dibi maganar ka.
Na'am.
Mun gane ko?
Na'am.
To ijazul ilmi hanya ce ta da'awa, ba turawa ne za su zo su kirkiro mu ne yadda za mu yin da'awa.
Na'am.
Muna ganewa?
Na'am.
Abu na gaba wanda za mu kawo shine alhiwar, amma shi ƙetare shi za mu yi, za mu zo mu yi musu karatu nashi na musamman.
Na'am.
Sai daga ciki zikru mahasinil islam. Yana daga cikin hanyoyi na da'awa da musulunci ya san da su, a ambaci abubuwa kyawawa da musulunci ya kumsa. Na fata na Yanzu kaga akwai wani mutum a ƙasar America sai yan musulunta, ai ɗan shi yan musulunta.
Na'am.
Yace ba ɗanai don me zaka musulunta? Yace yayyayi da shi ya bar musulunci, ya ce wallahi shi bai yarda. Yace shi ya yarda da musulunci, paske ya yi karatun musulunci, ya gane musulunci, shi yasa shiga musulunci. Yace ma baba ne in kana so ka zo in gwada maka wasu abubuwa. Sai uban nashi bai gardama. Suka zo lokacin sallah an ka shiga masallaci. Shi uban ba sallah yanzu ba, shiga wani akai. An kai sallah an ka ƙare, an kai komi sai an ka koma. Sai ce ma baba ne kaga bambanci tsakanin wani da wani, duk daidai ne ake sahu guda aka shiga da talaka da mai kuɗi. Yace mai na biyu da an ka kare kaga an jefa wani abu? Yace ba jefa kodula. Yace to kaga addinin gaskiya.
Na'am.
To irin wannan yana daga cikin abubuwan da kamata mu nuna ma mutane mahasinul islam, abubuwa kyawawa da musulunci yake ɗauke da su.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Wanda babu lokacin da za mu faɗa irin wannan, amma misali guda ma ya ishe mai hankali.
Na'am.
Abu na gaba cikin wannan tatbi'ar da'awar suke so shine tarhul as'ila. Yadda suke tambayan mu mu ba su amsa, mu ma muna da izinin mu tambaye su.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Su ba mu amsa.
Na'am.
In kana da wayo, in an ka tambaye ka wani lokaci ba amsa zaka ba su ba.
Na'am.
Kai ma yi mai tambaya.
Na'am.
Domin yana daga cikin abin da za a gano haƙiƙanin abu. Ai ni ai tambaya.
Gaskiya.
Yanzu misali wanda zai ce maka Yesu Almasihu Allah ne cikin Kiristoci, wal iyadu billah, ba yaƙe yaƙe za a yi ba, sai a toto a tattauna. Allah yana mutuwa? Tau. Allah na cin tuwo? Allah na shan abin sha? Tau. Cikin Bible kuma an ce Yesu Almasihu ya mutu kwana 3 sannan ya tashi. Shikenan. Cikin Bible an ka ce Yesu Almasihu ya ci biredi. Can ba sun ka ce wani wuri ya sha giya, shi yasa an kai bikin shan giya.
Subhanallah.
A ce annabin Allah ya sha giya.
Subhanallah.
Ka gani? To ya za a yi a ce Allah kuma ya ci tuwo, Allah ya ci abinci? Ka gani? Shi sa sun kai ta wata dubara sun ka ce akwai wani abu ko suna ne Allah sutu da Allah sutu da hypostasis ko menene suke kiran shi, wai ɓangare biyu gare shi, akwai ɓangaren Allah, akwai ɓangaren mutum.
Mutum.
Da Allah da mutum a gane wuri guda, kai ka taba da irin wanga datu? Kwado in ji mata. Allah shi dame tare da ɗan adam. Khairu ma'qul. Aqida ce ta hululiyya, Allah ya sabka cikin halittun shi, wannan bai yiwuwa. Sai ka ji sun ce ai Allah ya ce wa ruhun minhu, shi Yesu Almasihu ruhi ne minhu, daga wajen, wato sashen ruhi na Allah. Kaga sun fassara min tab'idiyya. To amma shi annabi Adamu sai da Allah ba ne, kuma Allah ya ce fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi. Ba ma ce bai ce ruhun minhu ba, ruhi, idafar ruhi in yayi zuwa gare shi, idafatu tashrif.
Allah.
Amma ba su yarda ba, ba su ɗauko wannan aya ce annabi Adamu Allah ne. Kaga min ibtida'iyya ce libtida'il ghaya, da ana ruhi wanda ya hito daga wajen Allah. Dan in ka ce irin wannan zaka yi komi ma sai ka ƙauna aqida ɗan ittihad lil kaun. An gane ko? Ka ce komi ya koma Allah, don ya ce wa sakhkhara lakum ma fis samawati ma fil ardi, sai ce mi jami'an minhu. In ka ce haka ne kenan komi ma Allah ne.
Gaskiya.
Waɗanda suke kawo irin wannan aqida, wanda za mu zo cikin raddin shubuhat bahasin da muke nan gayi, za a fitar da shubha ƙarƙashin wannan karatu kusan shubha 5,000.
To.
Insha Allah rabbul alamin.
Na'am, akramakallah.
Hau, 5,000 arama, shubha 5,000 da bakar za mu haruwa ko in ce da Fatiha sai zuwa nasi suna nan ina tattarawa inda Allah bani iko. In kuma Allah bai sa ta yi tsawo suna nan cikin wani littafi ne tattara su wanda ni haɗa su shina nan suna ne al-muyassar fil qira'at al-arba'i ashar, duk can da tattara su. Ko na mutu ku ɗauke shi ku cicciro duk waɗannan littattafan da safata da komi ku yi ta yi. Yau mene ne? Karatu ne, addini ne, ni ba ni ne addini ba. Kuma rayuwa ba ta da tabbas. Don haka nan ni tattara su littafi uku na duk ma'alumata masu ƙarfi suna nan. Duk zan faɗa muku su ku riƙi. In kuna so ku photocopy kuma ku yaɗa.
Na'am, akramakallah.
Mun gane wannan?
Na'am.
To sun ce Annabi Yesu Almasihu Allah ne saboda mi? Saboda yana da mahaifiya, bai da mahaifi ko? To cikin Bible Annabi Adamu bai da uwa, bai da uba. Kuma musu ce Allah ba ne.
Kuma Allah ce
Wani na haifan mamaki.
Annabi Adam.
Ka gani? Allah ce inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun.
Na'am.
To kaga wannan yana daga ciki, ka kawo zikru mahasinil Islam, ka bayyana abubuwa da tarhul as'ila, ka yi ma mutum tambaya ciki, kai ka ce kaza, to bari in yi maka tambaya. Shikenan, ya halatta kai min tambaya, ya halatta in yi maka tambaya.
Tambaya. Na'am.
To bayan wannan sai abin da ake kira wato tawthiqul ma'lumat. Alarma Isa, cikin da'awa, manhajin mu na da'awa na musulunci, ba wai bature ne da koya mana da za mu da'awa ba. Tawthiqul ma'lumat, wasiqa daga abuna wanda an ka daure, fal yawma idhin la yu'adhibu azabahu ahad wa la yuthiqu wathaqahu ahad. Shi yasa malaman hadisi in mutum yarda dina su ce mai thiqa, amintacce na, ana karɓar hadisin shi.
Na'am.
To tawthiq kuma yana nufin daurewa tan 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 tan.
Na'am.
To tawthiqul ma'lumat shine ka daure ilimi, abin da zaka faɗa ya zama to akwai hujja da dalili. Shine yanzu cikin wannan da ake cewa œuvre académique, wane ne na Faransanci, ad-dirasa al-akademiyya al-hadith al-mu'asira tahtaju ila al-masadir wal maraji' wal ihsa'iyat.
Na'am, akramakallah.
To shine tawthiqul ma'lumat. Wannan Qur'ani ya riga ya faɗe shi. In za mu faɗar magana ko ga kafiri ne, gaskiya gaskiya ce.
Na'am.
Wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum 'anil masjidil harami an ta'tadu.
Na'am.
Allah ce kada kyamar da kuka yi waɗansu mutane ta sa ku yi musu ta'addanci. Ga Qur'ani ya faɗi wannan.
Gaskiya.
Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kada kyamar waɗansu mutane ta sa ba za ku yi musu adalci ba. Shi yasa mu a wajen da'awa, ko da za mu faɗi abin da ya shafi kafirai, mu yi hattara masu da'awa kan mu yi musu ƙarya.
Gaskiya.
Abu kaza in mun ce ya faru, tabbas abin nan akwai dalilan da suke nuna wannan abin ya faru.
Gaskiya.
In kuma kafiri ya faɗi magana, in gaskiya ce mu ce gaskiya ce.
Gaskiya.
Sai dai tana yiwa shi ba gaskiyar ta dame shi ba.
Haka.
Amma kada kafiri yanzu, in kafiri ya ce misali Allah ɗaya ne, sai mu ce ba gaskiya yake yi ba? Ai gaskiya ya faɗa.
Haka ne.
An fahimce ni?
Na'am.
Sai dai wani ubangiji yake nufi, amma dai tabbas Allah guda ne, wannan magana gaskiya ce.
Haka.
Bai yiwuwa dan mutum shi na kafiri duk abin da ya faɗi mu ce ƙarya ne, kuma bai yiwuwa mutum dan shi na musulmi duk abin da ya faɗi mu ce gaskiya ne.
Haka ne.
Wannan kenan ba gaskiya za a bi ba.
Haka ne.
Balqis, malikatu Saba, duk da yake sunanta bai tabbata Balqis ba a cikin nassi. An gane ko?
Na'am.
Lokacin da ta faɗi magana tana kafira, Allah ya gaskatar da ita.
Allah.
Ka diba cikin muqaddima ta Adwa'ul Bayan fi Idah al-Qur'an bil Qur'an, Sheikh Muhammad al-Amin al-Shanqiti rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin.
Amin.
Yake cewa lam yakun kufruha mani'an min tasdiqiha.
Na'am. Allahu.
Kafircin ta bai sa Allah bai gaskata ta ba, sai Allah ya gaskata ta. A ina? A cikin Suratul Naml. In qalat innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun. Tace innal muluka, masu mulki, idza dakhalu qaryatan, in sun shiga wata alƙarya, gari kenan, afsaduha, za su bata garin da yaki in sun shiga da yaki, wa ja'alu a'izzata ahliha adilla, za su maida masu daraja a cikin ta kaskantattu. Kaga babba an kama shi ya koma dan kasu, bal ma a maida shi bawa a saida shi. Sai an ka ce wa kadhalika yaf'alun. Waɗansu malaman tafsiri sun ka ce alwawu wawul atfi kenan, tace haka ne suke aikatawa magana ta. Wasu malamai suka ce a'a, alwawu wawul istinafi ce, magana ta ta kare daga nan. Allah ne da kanshi ya gaskata ta, ce wa kadhalika yaf'aluna, aikin su kenan, haka suke aikatawa. To ga ta kafira ce ba musulma ba a lokacin, bata musulunta ba, tunda daga baya ta musulunta, qalat rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaiman lillahi rabbil alamin.
Na'am.
To ka gani kenan tawthiqul ma'lumat, in zaka hudin magana, in ka ce a Allah ya ce, a je wace aya ce, a wace sura ne, a wace aya. In ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ce, a wani hadisi, hadisin kuma ya inganta ko bai inganta ba. In ka ce malam wane ya ce, a littafin shi, wani littafin, a wuri kaza, a koko a wani, in ma wani na malami ya ɗauko, ka ce malam wane ya ɗauko daga malam wane ya ce kaza, naqlan an fulan, shina nan cikin qawaidul bahthiyya ilmiya.
Na'am.
Shedan waye yi magana kuma manzo Allah ce gaskiya yake yi. Da shedan ya zo ya sata abinci gidan Abu Hurairah so uku, me ya ce mishi? Ga na ƙarshe ce mai amma innahu sadaqaka wa huwa kadhub. Amma innahu sadaqaka, ya ce yayi maka gaskiya, amma ana nan da ya khodi magana ce in ka karanta Ayatul Kursi tana tsare ka. Sadaqaka wa huwa kadhub, amma shi makareci na. Dibo cikin balaga ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko sai ce sadaqaka fi'ili na, li'anna al-fi'l yadullu ala al-hadath.
Wa huwa kadhub, sai amfani da jumla ismiya allati tufidu thubut wal istiqra. Sadaqaka, nan yayi maka gaskiya, wa huwa kadhub, amma shi makaryaci ne. Domin mai gaskiya yana iya ƙarya ɗaya, makaryaci na iya gaskiya ɗaya.
Na'am.
Bai ce maka innahu sadiqun ba, sai ce sadaqaka, nan yayi gaskiya, wa huwa kadhub. Mu ko in baka son mutum sai ka ce duk abin da ya faɗi ƙarya ne.
Allah.
In kuma kana son mutum har da ƙarya yake ce gaskiya ce.
Subhanallah.
Abu na ƙarshe a wannan mai isa, saboda lokaci ya fara zuwa, waccan nukta ta hiwarin barta cikin ɓangaren da'awa. Mai da'awa, daga cikin uslubi na da'awa akwai al-muqarana wa tahaddi. Mu yanzu musulmi muke, aqidar mu mun yarda da ita, ahli sunna muke, muna akan aqidar salaf. Duk wanda ya ce akwai aqidar da ta kai tamu ko ta hita mu, ga hili ga mai doki, zo ka kawo muna dalilai. Mu muna bauta ma Allah subhanahu wata'ala. Yanzu da mai bauta ma Allah da mai bauta ma saniya suna zama ɗai. Ƙasar Indiya, Hindus, fiye da mutum miliyon 500, mutum fiye da miliyon 500 suna bauta ma saniya. Shi yasa suka yi ta faɗa da musulmi ba.
La hawla wala
Wallahi wani lokaci suna kashe musulmi, saboda su suna can suna yi ma saniya sujada, suna duka mata, sai musulmi ya samu yuka Sai a yanke.
A yanke.
Da an yanke, jiran ɗaya muka yi a aza saman wuta. Kaga shi wanga ya ce Allah, kai in ba da ne toshewar basira ba, Allah Isa ko rashin rabo, yoshi kaka ce ma abu Allah, kaga ana yanka shi, ana cin nama, ana koshi, kace mai Allah?
Allah za a yanka a ci.
Allah aka yanka a ci.
La hawla wala quwwata.
Wani mallami a Najeriya an ka bashi wuridi zai zan Allah.
To.
Shikenan, da an ka bashi wuridi, ana bashi wuridi, ban faɗin garin, sai zan Allah. Ana nan, ana nan, ana nan, shikenan sai wata rana guguwa ta taso.
Na'am.
Ya hita bakin gari, guguwa ta sashi tsakiya, shi yi nan ta yi nan da shi, shi nan ta buɗe buga shiga ƙasa, kai da kai ya samu ya hita.
Na'am.
Ko da ya zaka gida sai ce ya gane ba Allah shi ke ba, don Allah bai kokowa da guguwa. Mun gane ko? Don haka duk wanda ya ce aqida mu ba ingantatta bace, mun kalubalance shi a duniya. Kuma mu karana muna shirye, duk wanda ya ce akwai wani hukunci da ya na musulunci ko ya to ai comparison, ya to ai comparison a gani. Mu mun ce zina haramun ce, su ko sun ce a'a, mace in ta kai 18 daidai na. Mun ce musulunci shine ci gaba. Dan boko ya ce le Coran est déjà dépassé, on a besoin de la civilisation moderne. Sai mun ka bar shi da to civilisation moderne. Sai turawa sun ka ce ƙato shi armi ƙato, mace ta armi mace. Yanzu shi na cikin civilisation, ƙato shi kwanta da ƙato, shi ma yana cikin development. Ta wai kai muna comparison. Al-muqarana wa tahaddi. To nukta ta al-hiwar, insha Allah ta'ala sati mai zuwa in Allah ya kai mu da rai za mu zo sai a ɗauke ta a ci gaba da wannan tatbiqin in ya kare, sannan a ci gaba da wasu bangarori da suke nuna turawa suna yakar musulunci. Wallahu ta'ala a'lam. Abinda muka faɗa zaman to dai Allah shi ba mu lada.
Amin.
Wanda mun kai kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, yan uwa, an ka ce laihin daɗi karewa. Karatu ya koro, ya zan karatu gaskiya, kuma lokaci ya yi muna halinsa. Muna fatan Allah Ubangiji ya amfana da mu da abin da malam ya karanta da muwa. Allah ya sa na aiki da shi, mu ɗauka mu aiki da shi. Muna fatan Allah Ubangiji ya tsare mu da ƙasashen mu da ƙasashen musulmi gabaki ɗaya.
Amin.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
آمين.
اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين.
آمين.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
آمين.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء، وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين. آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
آمين.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.